Wai ko kun san cewa shekara 10 rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield? Sai gashi an ƙara maimaitawa. Idan kuka duba da rubutun sama, har jaddadawa yake irin koya tana Anfield fa za su zo. Irin yana nufin Arsenal ba ta shiga filin wasa na Anfield ta doke Liverpool ta fito. Shekara 10 rabon da ta je Anfield ta ci wasa. Wow, kyakkyawar dama wa mutanen Anfield a mintunan ƙarshe da suka samu damar shiga gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wanda da sun ci wannan ƙwallon, zai iya cewa Arsenal za ta yi rashin maki 3 a filin wasa na Anfield. Ya kamata a jinjina ɗan wasa Mohamed Salah, duba da ya ajiye ƙwallon da ya kamata a ce kawai ci za yi. Domin babu uzuri wa Alexander Arnold bayan ya doka ta da tirke ta dawo. Ya kamata a ce ya ci ƙwallon. Sai dai kun san wa ya kamata a fi jinjina? Ɗan wasa Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Domin ya yi tunani na rashin kawo kansa, da an yanke ɗan wasa Rice ba makawa za a zaɓi inda za a ci ƙwallon ne. Duk da cewa ɗan wasa Rice ba zai iya da mutane biyar ɗin da suke tunkararsa ba, duk da cewa abin da kamar wuya ɗan wasa Rice shi kaɗai ya ji da mutane guda biyar ɗin da suke tunkararsa wanda suke ƙoƙarin saka ƙwallo a zarensu. Sai dai ya yi amfani da tunaninsa na rashin kawo kansa, domin idan ya kawo kansa za a yanke sa, idan kuma zai zama hanya mafi sauƙi da za a saka masa ƙwallo a zare, domin shi kaɗai ne mutumin da ya rage zai iya ba golkifansa gudunmawa. Tunanin da ya yi na rashin kawo kansa shine abu mafi muhimmanci ne, domin a wannan lokacin yana ƙoƙarin samun taimako daga 'yan wasansa da suke saurin su dawo. Sai dai kash, Liverpool bata yi amfani da wannan damar ba ta shiga gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma ku tuna, a Anfield ne fa, idan kun yi duba da rubutun sama, Anfield fa za su zo. Sai gashi sun zo Anfield sun tafi da maki 1, yayin da ya kasance an yi rabon maki, Arsenal ta tsaya a saman teburin gasar Premier, inda Liverpool ɗin take take mata ba. Unai Emery yanzu shine na uku, Postecoglou shine na huɗu. Idan ya kasance Unai Emery shine na uku, Postecoglou shine na huɗu, Pep Guardiola shi zai kasance na biyar. Ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester City bata buga wasanta na wannan satin ba bayan ta je ta ciyo kofin duniya na ƙungiyoyi. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya. An ƙare wasan ci 1-1 a filin wasa na Anfield. Mohamed Salah ya ba Liverpool ƙwallo, Gabriel ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sai kuma an yi hutun Kirsimeti. Idan da za ku tuna, wancan shekarar ma har aka yi bikin Kirsimeti, Arsenal ita ce a saman teburin gasar Premier. Sai gashi a wannan karan ma sun sake maimaita hakan. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya. Up Gunners, in ji 'yan teburin faɗi ra'ayinka. We will never walk alone, in ji mutanen Anfield a gidansu.